Ku ji cewar kimanin sojojin ruwan Amurka 700 ne suka isa yankin Los Angeles don kwantar da tarzoma. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, ra'ayoyin jama'a sun bambanta a game da shirin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na bayar da lambobin yabo na ƙasa da ake kira da National Award ga wasu 'yan siyasa, ciki har da 'yan majalisu. Wasu dai na ganin bayar da lambobin yabon a
Wannan abun takaici ne, duk ɗan ƙasa baya farin ciki da wannan abu. 'Yan ƙasa su kwata wa kansu 'yanci a zaɓen 2027.
To wai menene ka'idojin ba da lambar girmamawa a tsarin dokar ƙasa? Sai barista Haruna Garba Magashi ya ce.
Na farko shine nomination, ma'ana waɗansu mutane ne sun ba da sunansa cewa ya cancanci a bashi, sai kuma fadar shugaban ƙasa ta kafa kwamiti wanda zai yi screening a duba cancantarsa, wani aiki ya yi wa ƙasa, sannan kuma jami'an tsaro na DSS za su duba su ga cewa ba shi da wani abin faɗa, to sai a buga sunansu kuma a jarida. Idan akwai wani ɗan ƙasa da yake gaba su dacewa, to zai iya rubuta petition zuwa wannan kwamiti ɗin.
Koya ƙungiyoyin farar hula ke kallon abun? Ga abin da Alhaji Ɗanladi Chamba na ƙungiyar wayar da kan al'ummar Arewa, wato Arewa Dignity Advancement Initiative a turance, ke cewa.
Wannan tamkar wani abu ne na toshiyar baki, ana ƙoƙari kawai a ga cewar an kyautata musu saboda duk abin da ya zo gaban su a yi.
Sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC mai kula da yankin Arewa maso gabas, Abubakar Adamu, ya shaida cewa.
A Mamman Sani, a duk mai hankali ya san cewa wannan magana ce kawai ta 'yan adawa.
Wannan lamari dai ya yi matuƙar janyo mabambantan ra'ayi a ƙasa. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Nyesom Wike, ya sauya sunan babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke birnin zuwa Bola Ahmed Tinubu. Hakanan ministan ya bayyana cewa an sauya wasu ɗakunan taro da ke cikin cibiyar Kashim Shettima da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da takwaransa na majalisar wakilai Tajudeen Abbas da kuma babban mai shari'a ta ƙasar Kekere Ekun. Ƙungiyar direbobin manyan motoci a jihar Plateau da ke tarayyar Najeriya ta yi Allah wadai da kisan da 'yan bindiga ke wa direbobi da ke ratsa yankin kudu maso gabashin ƙasar. Ƙungiyar ta bayar da misali da harin da na baya-bayan nan da ta ce 'yan ƙungiyar 'yan awaren IPOB suka kashe mambobinta da kuma ƙona motocinsu a daidai lokacin da suke ratsa ƙaramar hukumar Okinge da ke jihar Imo a ranar Asabar da ta gabata. Hassan Shitu Umar shine shugaban ɓangaren masu manyan motoci a tashar Laranto da ke garin Jos, ga kuma ƙarin bayanin da ya mana.
Abin ya fara tun lokacin da aka fara wannan maganan Biafran, suna cin zarafinmu tun suna hana mu shigowa, muna shigowa. Abin ya kai da yanzu in sun zo sun same mu. Yanzu motar nan da aka kona shekaran jiya ranar Asabar da aka kona motar nan, wallahi motar tana tafiya haka suka tare motar, suka ƙona ta, suka kashe mutanen ciki. Kafin ma na ranar Asabar ɗin, ranar Juma'a wata mota ɗauke da ƙasa za ta tafi Fatakwal, suka bi ta, suka tare, suka harbi direban a ƙafa. Wannan maganan ba wai zargi ba ne, mutanen Biafra su suke mannan wannan abu. Kuma daren Lahadi akwai wata mota ita ma the same thing, tana fitowa daga hanyar Owerri, tanka ne suka harbi direban da shi da spiya direbansa, suka faffasa musu kafa. To wannan abubuwan gaskiya mu ya ishe mu, muna kai kukanmu ga gwamnati, gwamnatin Najeriya ta tsaya ta duba.
Kenan. Babban bankin Najeriya CBN ya ce yawan kuɗin lamunin da bankuna ke baiwa masana'antu a Najeriya ya ragu da kashi 26 idan wato inda a watan Fabrairu ya koma naira tiriliyan 8 daga naira tiriliyan 10 da biliyan 900 da aka samu a irin wannan lokaci a shekarar da ta gabata. Bankin na CBN dai ya bayyana hakan ne a cikin rahotonsa na tattalin arziki na watan Fabrairun wannan shekarar da ya fitar, wanda ya nuna raguwar lamunin da bankuna ke baiwa masana'antu a watanni biyu a jere da aka samu. Jami'an tsaro a jamhuriyar Nijar sun samu nasarar wargaza gungun da wato na 'yan fashi da suka addabi jama'a a yankin Agadas, lamarin da ya daɗe yana ciwa mazauna yankin da ma baƙi tuwo a ƙwarya. Baya ga kamen 'yan fashin da dama, jami'an tsaron na jamhuriyar Nijar sun kuma samu nasarar ƙarin kama wasu masu safarar ƙwayoyi da dama, kamar yadda Abba Sa'idu da ke cikin kwamitin tabbatar da zaman lafiya a jihar ta Agadas ya yi mana bayani.
Eh, gaskiya matuƙa talaka fi sabilillahi Agadas.
Sun ji daɗi sosai sosai. Paske an kama barayi gungu-gungu da trafikan masu ɗaukan ƙwaya da sauransu duka. Wallahi tubarkalla an kama da yawa. Fi sabilla akwai wa'anda an jima ana neman su har da su, wallahi an kama su. Kenan abu ne wanda yau mutanen nan da aka kama, in ka diba talaka suke shi ma. Su kashe wanga su kama motan shi, su kashe wanga su ɗauki motar shi, su tare wa'anga su kama dukiyoyinsu. To yanzu abun ya kai ga yanan dai sun shiga hannun iko. Tubarkalla masha Allah, iko sun yi aikin shi. Tunda babu abun da talaka yake so illa kwanciyar hankali. Kuma me ke kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya? Tsaro shine.
Abba Sa'idu a daga jihar Agadas kenan. Gwamnatin Ghana ta nemi tsofaffin malaman jinya da kuma na unguwar zoma da suka aji aiki su zo su ba da gudunmuwa wajen kula da marasa lafiya zuwa lokacin da za a kawo ƙarshen yajin aikin da jami'an lafiya ke yi a ƙasar. Ministan lafiya na ƙasar Kwabena Mintah ne ya miƙa buƙatar hakan a lokacin ganawarsa da manema labarai a birnin Accra. Ya ce suna aiki tuƙuru don ganin an kawo ƙarshen yajin aikin da malaman jinya ke yi da kuma unguwar zoma. Mahukunta a Afirka ta Kudu sun tabbatar da mutuwar mutane bakwai sanadiyar ambaliyar wanda aka bayyana cewa ta samo asali ne daga saukar dusar ƙanƙara, yayin da ɗaya daga wato ake ci gaba da neman wata motar bas ɗauke da ɗalibai da ruwa ya yi awon gaba da ita. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Mutum biyar ne suka mutu a wani hatsarin mota da ya auku akan babbar hanyar N2 sakamakon rashin kyawun yanayi. Kamar yadda mai magana da yawun sashen sufuri na Eastern Cape, wato Unath Binkos, ya shaida wa manema labarai. Hukumar kula da yanayi ta Afirka ta Kudu ta gargaɗi 'yan ƙasar a ƙarshen makon jiya cewa za a iya fuskantar tsananin sanyi a wannan makon a faɗin ƙasar, inda ta ce akwai yiwuwar mamakon ruwan sama da iska mai ƙarfin gaske da dusar ƙanƙara a yankunan gabashi su biyo baya. Afirka ta Kudu na samun saukar dusar ƙanƙara akai-akai a lokutan hunturu, musamman daga watannin Yuni zuwa Agusta. Tun dai a ranar Litinin aka fara samun saukar dusar ƙanƙara a lardunan da suka hada da Eastern Cape, KwaZulu Natal da Free State, lamarin da ya sa aka rufe wasu manyan hanyoyi da suka hada lardunan. Hukumar samar da lantarki ta ƙasar ta wallafa a shafinta na X cewa tana ta samun kiraye-kiraye daga abokan hulɗa sakamakon matsalolin da tsananin sanyi ya haifar.
Kada a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kimanin sojojin ruwan Amurka 700 ne suka isa yankin Los Angeles a jiya Talata bayan umarnin da shugaba Donald Trump ya bayar, wanda kuma ya tura da jami'an tsaro 4,000 don murkushe zanga-zangar da ake yi a birnin, duk da adawa da hakan da gwamnan jihar ta California Gavin Newsom ya yi na cewar tura jami'an na da alaƙa da siyasa. An shafe kwanaki ana zanga-zanga a birnin tun bayan da gwamnatin Trump ta ƙaddamar da aikin kama bakin haure a ranar Juma'a a wannan yanki. Sai dai hukumomi a jihar ta California sun ce matakin da Trump ya ɗauka wuce gona da iri ne ga masu zanga-zangar lumana. Wasanni kenan, kuma kai tsaye muna tare da Umar Sani. Barka da safiya.
To Kamis, sannu da ƙoƙari.
Na.
Kamis, Brazil ta ciri tikitin zuwa gasar cin kofin duniya a shekarar 2026.
Allah ya yi.
Da ƙasashe uku waɗanda suka hada da Mexico da Canada da kuma Amurka za su karɓa bakonci.
Haka.
Bayan ta doke Paraguay da ci 1-0 a wasan da suka buga a San Paulo a jiya Talata.
Na.
To dan wasan gaban ƙungiyar Vinicius kuma wanda ke taka leda a Real Madrid ne ya zira ƙwallo a ragar Portugal ana daf da tahiya hutun rabin lokaci.
Na.
To ka san ba nasara bace babban labari a nan, tunda Brazil bata taɓa fashi ba tunda aka kirkiri gasa a shekara ta 1930, wato kan shekaru 95 kenan.
Na.
Kullum Brazil sai ta ji wannan gasar.
Haka tafi kowa yawan lashe ita gasar.
yasa kuma Kuma akwai wani tarihi da ta kafa, wato na ɗauke wasanninta, shine tsakanin shekarar 2002 zuwa 2006 Brazil ta kafa wani tarihi na yin nasara akan dukkan wasanni 11 da ta buga a jere. Kaga babu sabon abu. To Sabon labari anan shine babban labarin, wato shine babban nasarar da Brazil ta yi a hannun sabon mai foras da ita, Ƙasar Italiya Carlos Ancelotti.
Carlo Ancelotti.
Kasan can Real Madrid ku yi ta masa wato Da su Nura ya gaji kaza, to kaga yanzu gashi ya je ya yi abin a zo a gani.
An ce ya gaji. Haka.
To a wani labarin
shi wannan mai horaswan shine na farko ɗan ƙasar waje da ita Brazil ɗin ta ɗauko domin horas da tawagar ƙasar ta.
Sosai ma kuwa, kuma mutum ne wanda ake ganin cewa ya gasa, kamar yadda Nura ke cewa ya gaji, wato akwai wasu suke ga to kaga gashi ta yaji kuma ta kama.
Hassan Alhassan Suleja yana ta jin daɗi saboda wai an kwaɗa mai shinkafa lokacin gasar zakarun Turai.
To madalla yayi. To a wani labarin na daban kuma, tawagar wasan ƙwallon Senegal ita kuma ta bi Ingila har gida a Nottingham, ta lallasa ta da ci 3-1. Ingila ce ta fara zuwa ƙwallo a ragar Senegal ta hannu Harry Kane a minti 7 da fara wasan. To amma fa wato Lions de Teranga, ƙasa haka ake kiransu, wato suka shigo da zafi-zafi kuma suka rama har ma suka ƙara jefa wato ƙarin wasu ƙwallaye biyu kenan a ragar ta Ingila.
Haka.
To Lions de Teranga dai ya sa wato yanzu haka sun lashe ko kuma su yi nasara a wasanni 16 su ma a jere da suka buga ba tare da an doke su ba. Zakaran ɗan wasan Faransa Rayan Cherki ya bar kulob ɗinsa ta Olympique Lyonnais ko Lyon da kuma ƙasarsa zuwa Manchester City ta Ingila.
Tuni ma ya rattaba hannu
sosai ma. To dan wasan kasan ya sha bayyana shawar shi na buga wasa a wannan ƙungiyar, musamman ƙarƙashin Pep Guardiola. Manchester za ta zuba tsabar kuɗi aƙalla miliyan 42 na euro da suka hada da shida na alawus domin ɗauko ɗan wasan wanda ke cikin ganiyarsa yanzu.
To Umar Sani, bari mu dakatar da kai anan, in muka dawo an jima ka mana ƙarin bayani.
Sannu da ƙoƙari.
Bayanai daga Najeriya na cewa wasu daga cikin al'ummar da ibtila'in ambaliyar garin ruwa na jihar Neja ya shafa sun bijirewa yunƙurin mahukunta na kwashe su daga inda lamarin ya afku. A tattaunawarsu da Rukayya Abba Kabara, guda daga cikin jagororin al'umma a yankin, Alhaji Tijjani Bala Sarkin Hausawan Makwa, ya musanta labarin, yana mai cewar jama'a a shirye suke duk lokacin da gwamnati ta shirya kwashe su. Ga dai tattaunawar tasu yadda ta gudana.
To Alhaji Tanko Bala Sarkin Hausawan Makwa, labarin da ke yawo shine cewa wato al'ummar da wannan ibtila'i na ambaliyar ruwa ta shafa suna ƙin a kwashe su daga waɗannan gurare a sauya musu guri. Me za ka ce game da wannan lamari?
Wannan ba gaskiya ba ne. Cewan abin nan da ya faɗa masu, cewan ba su so a sake masu wani, wannan ba gaskiya ba ne. Wa zai ga halaka ya ce kuma wurin da za a halaka ne ke so a ya zauna? Da nufawansu da nufawanmu da Hausawanmu. Ai a kashi 100 kamar yadda na gaya miki mu ne 90 da wani abu. Amma waye zai ki a ɗauke su a nan a ce a kai su ne? Wallahi labari na ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
To a halin da ake ciki yanzu me kuke buƙata?
Taimako na gaggawa, kamar da gwamnan mai roja mun ga mai taimako muke so na gaggawa yadda ma za a je bar wurin nan gaba ɗaya. Kuma ya yi mana alƙawarin cewa lallai lallai ma camp ɗin ma yana so ma a bar su, don ya fi da sai ba su kowa je kama haya, in ya kama haya, in ya so bayan kwana wasu 'yan watanni an gama haɗa gidajen su, kowa zuwa mai gidajen su. Kuma an nuna mana ma wurin da za a mai da su, wuce kowa na murna akan abin da aka yi. A shi ne zan ke mamakin labarin da ke bani yanzu cewa an ce, in ma an ce ni ne ya kamata in ce, ni ne ya kamata in ce da babban murya ko ina faɗa ce ni Alhaji Bala da Tanko Bala Sarkin Fawa Hausawan Makwa, ni na faɗi haka nan saboda da mai garin da ni bakin mu guda. Kuma ni na tabbata mutane na ba su son wurin nan. Kuma ni ban ji wannan labari ban, na mamaki ma labarin da ta baki.
To yanzu haka da muke magana da kai, wani hali al'ummar da wannan ibtila'i ya shafa suke ciki?
Gaskiya suna cikin damuwa, amma ba na abinci ba. Gaskiya jama'a da gwamnati kamar ma nema ake ce musu ko? To wallahi mutanen nan sai Allah ya saka musu da alheri. Da wasu da ake ce ma sai masu ko ake ce musu ko?
Sai ma eh.
Yawwa, amma neman nan wallahi matan nan da ta sauka a garin nan daga inda abin da ya fara har ƙarshe sai da ta taka, kuma ita ta kawo taimako na gaggawa, na gaggawa, ta ba da abinci isasshe, ga abinci ga komi ta zube har da katifan kwanciya. To saboda Allah su kan sun yi rawa, sun taka rawan gani sosai. Kuma gaskiya duk abin da suka yi sai dai Allah ya saka musu da alheri. Kuma gwamnati ta ma Allah ya Saka mata da alheri don su yi ƙoƙari, amma abin da ya rage shine da gaggawan barin wurin nan, kowa je kama harkan.
Ka ce babban abin da kuke buƙata yanzu shine a yi gaggawan barin gurin, wato ya karyata labarin da ke cewa ba kwa so ku bar gurin. A yanzu wani hali?
In kina so ma ki tabbata, sai in koma camp ɗin in sa mutane ki ji da Hausa wanda na tabbata miki cewa wannan magana ƙarya ne, ba gaskiya bane.
To yanzu kamar a ina mutane suke rayuwa, inda suke kwana da sauran abubuwa?
Da gaskiya, kamar yadda nake ga miki, sun ƙoƙari sun ba da camp, mutane na zaune a wurin kuma ana dafa musu abinci, kuma ana ba su abinci gaskiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, na gode, Allah saka da alheri.
Tattaunawa kenan tsakanin Rukaya Abba Kabara da Alhaji Bala Tijjani.